Ka san Allah baba ka kiyaye mu, idan ma tsokanan mu kake to mu ba sa'annin wasan ka ba ne. Saboda fa muna ganin girman ka da kuma darajar furfuran nan ne fa yasa muke ƙyale ka. Amma wallahi in banda wannan sai in maka dukan tsiya radu.
Baba, hukuma fa ta fi ƙarfin reni.
Rainin hankali kai, ka zo da farko ka wuce, ba mu she maka komai ba. Ka sake dawowa za ka wuce, muka tare ka kashe mana gida za ka je, ko ba haka ba Corporal Tukur?
Haka ne mana, kuma yanzu ma ya sake dawowa, ko gidan uban wa zai je?
Ka ji ja'iran yara marasa kunya, ku bar gani na a haka, tsohon ɗan iska ne ni.
Mu ina ruwanmu, Allah ya sa ma ɗan guguwa ne kai.
Baba, mu ma fa da ka gan mu haka ba mu da mutunci, ba mu san mutuncin kanmu ba ballantana mu san na wani.
A radon Allah baba, in ka kuskura ka sake dawowa ta hanyar nan sai na maka wulaƙancin da baka taɓa gani ba a rayuwarka. Maza ka bar nan.
Ka ji fitsararrun yara, ku dai yi iya wulaƙancin da za ku iya, amma ni ba irin wulaƙancin da ban gani ba. Shekara ta ɗai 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 99 da mata ɗaya, gashi duk mun tsufa amma har yanzu ban daina ganin wulaƙanci ba, kullum sabo nake gani. Bari na ba ku shawara 'yan samari, saboda na ga har yanzu da ragowar ƙuruciya a jikinku, kuma na ga kanku yana rawa. Duk lokacin da kuka tashi yin aure, ku sami yarinya mai hankali, nitsatsiya, mai tarbiyya da ilimin addini. Kar ku je ku kwaso wa kanku ballagaza bakin iyaye, munafuka 'yar hau, 'yar kwalta irin matata. Saboda masifar matan nan wata rana ina tafiya ina tuntuɓe, kai wata rana tafiya nake amma ban san inda zan je ba. Na sha fitowa in manta wandona a gida. Kai saboda masifar matan nan kullum idan na tunkari ƙofar gidana sai in ga kamar filin yaƙi na tafi. Kullum da safe Allah Allah nake gari ya waye in fita in bar wa shegiya gidan.
To gaskiya baba kai sa'ar mata ba.
Ka rabu da wannan tsinanniya, ai wannan matar ba ƙaramar tsinanniya ba ce.
To baba, Allah ya raba ku lafiya. Sai da safe. Ai dattijon nan ya bani tausayi. Ashe shekara 101 amma har yanzu suna rikici da matarsa?
Ai abin a tausaya masa ne.
Shi yasa fa nake tsananin ƙaunar Kande. Kande da kake gani 'yar aljanna ce. Ke tsaya da Allah. Ki tsaya na she. Yanzu ke saboda baki da kunya kun raina jami'an tsaro a ƙasar nan har ki zo ki same mu muna gudanar da aikin kare al'umma da dukiyoyinsu. Muna nan mun wuni ba mu shi komai ba har ki zo ki wuce mu kina taku ɗaiɗai, to za ki ga tsiya ganin idon ki a rado.
Baiwar Allah, aikin nan da kika ga muna yi duk saboda ku muke. Ɗan sanda da kike gani abokin kowa ne.
Kofural, karyo min itacen darbejiya.
Gaishe da oga.
Kuma saboda baki da kunya a daidai wannan lokacin gidan uban wa za ki je a matsayin ki na mace wacce ya kamata a a daidai wannan lokacin kina gaban iyayenki? Gidan uban wa za ki je a daidai wannan lokacin?
Shut up, my friend. Uban wa ya ce ku tsayar da wannan yarinyar? Wani ɗan iskan ne ya baku wannan umarnin?
Sorry sir.
Daman ina samun wannan labarin ku 'yan sandan ma haka kuke, sai ku tsayar da sibiliyan ku ci zarafinsa. Oga, wannan fa ina ga jami'in farin kaya ne.
Ni ma kaina haka nake tunani. A ranka ya daɗe, a gafarshe mu, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ba ku bani ansa ta ba, na cewa ya baku ikon ku tsare ta.
Sorry sir, tsautsayi ne.
To yau kun gamu da tsautsayi, dube ka sama da ƙasa, haka ya kamata a ce kayi diresin?
No sir.
Ku kuke janyo 'yan sanda zagi, ana cewa 'yan sanda suna cin mutuncin mutane ba gaira ba dalili. Yanzu me amfanin wannan?
Sorry sir.
Mu ga wayarka.
Wannan tawa ce fa yallaɓai.
Na ce ka bani wayarka mu gani. Ke baiwar Allah karɓi, ki karɓa ni na baki. Kai yanzu Sadi, kai ba hukuma ba, kai ba wani jami'in tsaro ba. Haka kurin ka zo ka tarar da jami'an tsaro suna gudanar da aikinsu. Ka zo ka shiga hurumin 'yan sanda. Shi fa mugun mutum da kake gani ba shi da kama. Ka ba su su yi aikinsu mana.
Me kashe malam? Yanzu kai dan bura ubanka.
Tsaya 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 in maka bayani, wallahi abokina amini na ɗan karota ne.
Ubanka ya daki hanshin uwarsa.
Oga, oga, ɗan leƙa ƙafan matan nan kamar ko fato nake gani.
Ko.
Fato.
Hello?
Yauwa, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Na sa yarana su samo min lambar ku saboda mu yi magana da ku ta fahimta.
Ya sunanka?
Corporal Janguɗa ne daga Division 5.
Yauwa Corporal Janguɗa, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aikin naku?
Da Allah malam ka faɗi dalilin da ya sa ka kira mu.
Wayyo, kwantar da hankalinka za ka ji komai. Ina so ka buɗe speaker kowa da yake ofishinku ya ji. Kana ji na?
Eh.
Ka san dalilin da ya sa muka kira ku?
Shi nake so na ji.
To madalla.
Kidnappers ne, aikin kidnapping.
Masu sashe mutane a basu kuɗi ko?
Yauwa ɗan gari, abin da yasa ina son waya da ku, saboda ku jami'ai da an faɗa muku magana kuke fahimta. Kana ji na?
Eh.
Ka san mun je Zamfara ko?
Eh.
Mun je Katsina ko?
Eh.
To saura garinku. Kuma wannan karan satar da za mu yi ta sha bamban da wacce muka saba. Muna nan muna shirin zuwa kwashe manya-manyan garinku, tun daga kan mai gari, kansila, DPO, da manya-manyan ma'aikatan garinku da duk wani mai faɗa a ji, sai mun sashe shi, in dai har kuka bari muka zo. To amma zan ba ku zaɓi, ku tafi ku zauna da manya-manyan garinku. In kun yi shawara kuna neman sulhu tsakaninmu da ku, mu yi sulhu. In kuma ba ku neman sulhu da mu, to lahiya lau babu matsala.
Kamar wane irin sulhu?
Mu gyara tsakaninmu da ku.
To gyara ai yana da yawa ko?
Ai daga ka ji gyara ka sani ko?
Gyara tsakaninmu da ku shine ku she kun bar gari kaza, ba za ku sake sashe mutane ba, kuma ku dawo mana da mutanen da kuka sashe, sannan ba mu ba ku.
Kana ji?
Eh.
Idan mun ka gyara da ku, ɗan yaronmu ko jariri ne ba zai sake zuwa garinku ba. Kuma idan wani ya zo garinku sai ku kira mu ku faɗa mana, mu adda magani Allah adda magani. An faɗa mana 'yan garinku suna hurɗa da Hulani, shi ne na ce a'a ba mu zuwa garin naku, a sama mana lambar ku mu yi magana. In kun yadda mu gyara to a yi gyara, idan kuma ba ku yadda ba mu zo mu yi tartar da tunkuru, mu yi tawarwatsi da ku, ga mu ga ku.
To duk mun ji wannan jawabi naka, kuma wannan maganar taku ba mu da buƙatar she muku komai, saboda duk abin da ka gani mu dai da Allah muka dogara kuma da ikonsa za mu yi maganin ku. Da farko kenan. Na biyu kuma idan kuka duba mu'amalar mu tsakaninmu da ku a da, tunda ko ba komai 'yan uwanmu ne ku ko, wannan mu'amalar ce ta sa muke sassauta muku.
To in ba da ma'awula ba, ai baka san wa ke magana ba ko ka sani?
Ni ban san ka ba amma kai ba mamaki ka san ni.
Kana ji?
Eh.
Wallahi ban san ka ba, ko yanka ni za ka yi ban san garinku ba, ban san ofishinku ba. Amma muna tare da waɗanda suka san garinku sarai, su ne ma suke kuka suna cewa don Allah kar a zo garinku, a kira ku. In kun yadda mu gyara da ku, to, idan ma ba ku yadda ba, sa'an nan duk wacce za a yi a yi. Shi ya sa na sa a biɗo min lambar ku a bani mu yi magana da DPO ɗinku. Idan ya amince mun gyara, to ba uban da ka zuwa garinku, kuma idan wani ya zo garinku to za mu ba ku lambar mu ku kira mu. Ka ji bakin bayani na kenan, ban da wani ƙorafi in ba wagga ba.
Ba ka da wani ƙorafi in ba wagga ba.
Eh.
To ai mu da kuka she gyara mu ai a gyara muke da ku.
To.
An ɗauke mana mutane ba adadi. Kwana-kwanan nan sai da aka shiga wata jami'a aka kwashe 'yan mata da yawa. To duk wannan abubuwa da suka faru ba wai iya mu hukuma ba. Su kansu jama'a gari sun fusata. Ka san duk abin da aka kai mutum bango dole ya fusata.
Kana ji?
Eh.
Ka san Allah? To ku shirya baƙuncinmu.
Muna nan muna jiran ku, in kuna iyawa ku fito ta helikofta.
Muna nan za mu zo.
To Allah ya kawo ku da ƙararrun kwana.
Lallai sai kun gane ba ku da wayo, sai kun ci ubanku.
Allah ya kawo ku.
Direct sai kun ci ubanku, direct.
Ubanku dai.
Kana ji?
Eh.
Ka san Allah?
Eh.
Kwaran kwatsa tsakanina da Allah sai kun bar garinku. Kuna ji kuna gani kwata-kwata sai kun bar garinku.
Wannan kuma kun yi kaɗan, ba a haife ku ba, a radu kun yi kaɗan.
Kana ji na ko?
Eh.
Ku ɗebo bataliyar sojoji ku ajiye.
Ba ruwanmu da sojoji, mu da matasan gari ma mun ishe ku.
Maƙaryacin banza, wallahi ƙarya kake.
La'anannen Allah kawai, in kun kai shegu ku fito ta helikofta.
Wayyo, bata kai nan ba, wallahi bata kai nan ba.
Oho dai.
Kai ka sani mu ashegun ka sani.
Ina mun ka sani.
To yayi.
Kun tsaya kuna kuri, ku fito mana in kuna iyawa a gwabza, shege ka fasa.
Tsakanina da Allah kana ji?
Ai ba wani tsakaninka da Allah, illa tun da kai maƙiyin Allah ne kuma ƙasƙantaccen kake.
Saurara ka ji, ba dai an ce yaranmu na zuwa gurinku kuna musu bura uba ba, to bari mu zo gare ku.
To uban da ya fasa ya shi uwa tai.
Janguɗa ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai tun da ka zage mu aiki ya biyo ta kanka, ka fara shirin yadda za ka karɓo kandanka daga hannunmu. Yanzu haka na sa yara sun ɗauko ta.
Na shiga uku Kande ta? Yallaɓai kana wa Allah kana wa annabi kakku mata komai, duk abin da kuke so a radu zan muku.
Ka ce kai shege ne.
Ni ɗin banza?
Ka san me nake so da kai?
A'a yallaɓai.
Za ka iya kawo min DPO ɗinku ka ɗauki Kande?
Na kawo muku DPO na ɗauki Kande?
Eh.
Af, wannan ai shi ya fi komai sauƙi. A kashe kake son na kawo muku shi ko a raye?
A sannunku dai.
Yawwa Alhaji sannu.
Ai ina ta samun labarinku kuna ƙoƙari sosai.
Aradu, ai kullum aiki muke ba dare ba rana Alhaji, da daɗi ba daɗi haka dai muke ta fama.
To ya za a yi wata rana ai sai labari. DPO ɗin yana nan kuwa?
A radon Allah yallaɓai, DPO ɗin nan fa ya fita tun da safe ya tafi headquarter. Kana buƙatar wani abu ne, Alhaji?
Eh to, dama ina buƙatar jami'an tsaron da za su zama min shaida da kuma kariya saboda tsaro. Akwai wasu kamfanonuwa guda biyu da aka min tallarsu a wani ƙauye a can garin Sabo. Ina so a ce mu je tare da ku saboda kun san sha'anin mutane ba gaskiya.
To.
Kamfanonuwa ne guda biyu zan siya, ɗaya miliyan 300, ɗaya miliyan 500. Yanzu haka kuɗin suna cikin mota a boot.
Me? Alhaji, kuɗin ka bari a cikin mota?
Ha, ai na ga akwai ma'aikatan ku a gurin.
A to da sauƙi da sauƙi, amma ranka ya daɗe ba a saurin yarda da jama'a.
Ai mota a rufe take.
A radu wasu a cikinmu ko ɓeran ɗinka bai kai su sata ba.
To in dai da hali ina buƙatar jami'an ku gaba ɗaya saboda kun san sha'anin ƙasar nan. Ba wuya an yi wuf da mutum.
To amma yallaɓai, in muka tafi gaba ɗaya za mu yi da ofishin, kuma a radu in DPO ya samu labarin mun fita gabaki ɗaya sai ya kulle mu.
Ai gaba ɗaya ba za mu yi awa 2 ba a wajen taron.
Ah to kashe ba ma wani daɗewa za mu yi ba.
Ga wannan 300,000 ce, ku fara riƙewa kafin mu dawo.
A'a, to yallaɓai muna godiya sosai. Ai shi kanshi DPO zai so hakan. Saboda ka san wannan aikin namu na kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu ne. Wasu mutanen ne ba su fahimce mu ba. Da kowa na yin irin yadda kake ba za a taɓa jin kanmu da mutane ba. Shi ɗan sanda abokin kowa ne. Duk lokacin da aka ce mutane ba kwanciyar hankali ba ma iya bashi mu 'yan sanda. Yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai. Yanzu zan haɗa mana squad na tafiya. Jami'ai, za mu fita operation yanzu, kuma wannan operation ɗin da za mu fita ba na wasa ba ne.
Yes sir.
Za mu yi gadon Alhaji zuwa wajen taronsu na 'yan kasuwa a wani ƙauye a shan garin Sabo. Saboda haka mu tabbatar mun kula sosai.
Yawwa, nan ne wajen taron.
Nan kuma.
Hands up, lie down, lie down, ku tsugunna. Ai sai da na gargaɗe ku da farko kuka yi kunnen uwar shegu. Mu da ku mun haɗu ta wani ɓangaren. Ku hukuma ne masu yunifom, mu kuma ba mu da yunifom. Ku hukuma ne masu jiran umarni, mu kuma aiwatarwa kawai muke yi. Kuna aikin ku saboda al'umma, mu ma haka. Bambancinmu da ku, ku gwamnati ce take biyan ku, mu kuma al'umma ne suke biyan mu. Bindigogin ku tsofaffi ne, duk sun yi tsatsa, kuma bututun ya karkace. Za ku yi harbi amma ba za ku taɓa samun abin harin ku ba. Mu kuma bindigoginmu sababbi ne. Shi kanshi barushin bindigar ku a irge yake, mu kuma ko nawa muka ƙara babu wanda ya isa ya tambaye mu. Ya kamata ku sani mun fi ku ta ko ta ina. Zan ba ku zaɓi uku, ko dai mu kira iyalanku su ba da kuɗin fansar ku, ko mu kira ofishinku su ba da kuɗin fansar ku, ko kuma mu harbe ku. Waye OC ɗinku?
Gashi nan yallaɓai, Janguɗa ne.
Allah ya isa.
To, daman kai ne Janguɗo? Kai ne kwanaki muka kira ofishinku ka ɗaga ka dinga zazzagin mu.
Yallaɓai, ban san ku ba ne ba, da na san ku ne a radu ba zan zage ku ba, kuma a radu lokacin a shake nake.
Ba har cewa kai in mun ga dama mu zo ta helikwafta ba?
A'a yallaɓai, ni ɗin banza in yi shashar baki da ku, a radu ƙarya nake yi. Ka tambayi abokan aiki na ka ji, a radu mugun maƙaryaci ne ni. Shi yasa ma suke kira na Janguɗa maƙaryaci.
Yanzu DPO duk yadda muke da kai, a ce har yanzu baka turo min jami'ai sun zo sun kare ni ba? Wai a ce ina maƙotaka da DPO amma har yanzu ba wani ƙwaƙƙwaran mataki da ka ɗauka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Sannan ku dai yallaɓai.
Alhaji, da wa kake waya?
Ga ta nan na bari, daman ban fara ba.
Alhaji, ka faɗa mana gaskiya inda kuɗin nan suke, mu ɗauka ka huta. Idan ka ƙi faɗa mana inda suke, muka duba da kanmu muka gani muka ɗauka, idan ba sai na halaka ka ba shege ne ni.
Wallahi yallaɓai, in ban da wannan ₦500 ɗin ƙwandala babu a gidan nan.
Sai fa kun yi taka tsantsan, mutanen nan shegu ne, yanzu waye zai fara shiga?
Oga Janguɗa, ai kai ne oga, kai ya kamata ka fara shiga.
Kai ba na son zancen banza, zo ka shiga gurin nan.
Oga, kai ne da bindiga, kai ya kamata ka shiga.
Ka ga banza, kana ta ɗaga muryarka har sai ɓarayin nan sun jiyo mu sun zo sun kama mu. Wannan shi fa kaɗai bindigar mu, karɓi bindigar ka shiga.
A'a.
Na rantse da Allah zan harbe ka, kuma na harba banza, dama haushinka nake ji.
Kowa da kowa ya kwanta ƙasa, ƙasa, ku kwanta, kwanta, kwanta. Alhamdulillah, amma na gode yallaɓai, Allah muku albarka. Na ji daɗin ganin ku, kun gansu nan ɓarayi ne.
Ɓarayi ne ko?
Wallahi yallaɓai ɓarayi ne, ku tafi da su can ofishinku.
Alhaji, ka rufe mana bakinka, ka bar mu mu yi aikinmu.
DPO ne ya kira mu, ya ce mu zo mu yi bincike, sannan kuma mu tafi da ɓarayin ofishinmu. To don haka ba na son in sake jin kashe uffan. Ka yi shiru ka saurari abin da zan tambaye ka.
To yallaɓai.
Alhaji, wannan gidanka ne?
Eh.
Kai kaɗai ne a gidan?
A'a, akwai matata da 'ya'yana guda biyu suna sama.
Shi kenan, kai sai ka gane kuskurenka. Wai ku ɓarayi ko? Ni na ma rasa wace irin nau'in azaba zan maka in mun je ofishinmu. Tukur, ka buɗe kunnuwanka sosai ka ji abin da zan faɗa maka, saboda wata rana kamar jaki haka kake. Wannan ofishinmu za mu tafi da su.
Yes sir.
Amma kafin mu tafi da su bari mu ɗan yi bincike, wataƙila akwai waɗanda suka fake. Kar mu zo sai mun tafi ashe wasu sun ɓuya.
Kamar ya bincike, su kaɗai ne fa, kawai mu tafi da su.
Tukur, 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 ka san Allah? Ka san Allah idan ban saka a gadirin ba ka shege ne ni. Waye oga tsakanin ni da kai? Ku jira ni a nan.
Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, muna tare da kai. Ɗan sanda abokin kowa ne.
Yallaɓai DPO. Eh, Corporal Janguɗa ne. Eh, muna gidan yanzu haka. Eh, mun kama su duka. Yawa yallaɓai, na shaida mun tambayar ka zan yi. Eh yallaɓai. Na wai bindigan nan da ka ba mu akwai alburushi a ciki kuwa? A'a, kawai dai ina so in sani ne, saboda na ga suna da ɗan taurin kai. To duk wanda ya mana taurin kai a ciki za mu harbe ƙafarsa ne. Babu? Yanzu yallaɓai babu albarushi ka ba mu bindigan nan? Ko ɗaya ma babu? To amma yallaɓai, ya za a yi ka ba mu bindiga ba alburushi, kuma ka da ita za mu zo kama ɓarayi? Idan da sun gano mu fa, gaskiya yallaɓai kar ka sake yi mana haka a radu. Shikenan, ba matsala. A'a, oga, kai kuma daga ina? Kai ma a nan kake?
Mu ne 'yan fashin da muka zo gidan nan da bindigogi masu alburushi.
To, mu kuma jami'an tsaro ne, bindigar tamu ko alburushi babu.
Wuce mu je.
‘Yan fashi ku miƙe tsaye, Tukur da Alhaji ku kwanta ƙasa, reshe ya juye da mujiya. Tukur, Tukur, waɗannan ba sa son taurin kai, na san halinka. Bindigarsa akwai alburushi, tamu kuma ko ɗaya babu.
Waye shugabanku?
Gashi nan yallaɓai.
Yallaɓai, Janguɗa ne oganmu.
Awo, kai ne oga. A cikin biyu a kwashe ɗaya.
Biyu.
Ɗaya yallaɓai.
Na ce a cikin biyu a kwashe ɗaya.
Biyu.
Ɗaya yallaɓai.
Kai tashi ka tafi. Kai kuma taso. Ka san kwaɗo?
Eh.
Yi mana tsallensa har sai ka taɓo silin. To fara. Ɗaya, biyu, sama, uku, sama, sama, huɗu, huɗu, sama ofisa, sama ofisa, sama, sama, huɗu, sama ofisa, huɗu, biyar, sama, sama, sama dai ofisa.
Janguɗa Baffa.
Yes sir.
Ali Nuhu Muhammad.
Yes sir.
Adamu Zango.
Yes sir.
Dadi Abale.
Yes sir.
Lawan Ahmad.
Yes sir.
Sadiq Sani Sadiq.
Yes sir.
Rahama Sadau. Fati Washa. Monsa.
Morning.
Sa, an kammala tattara waɗanda za mu fita aiki da su yau.
Good.
Wannan ne sakamakon polling da muka yi na fita aiki yau. Muna da mutum shida present, sannan kuma muna da absentees waɗanda ba su zo mutum biyu.
Ya zama dole a ba su query. Dole su faɗi dalilin da ya sa ba su zo ba. Alhali sun sani cewa lallai yau akwai babban operation da muka daɗe muna shiryawa tun bayan sace waɗannan 'yan mata da 'yan bindiga suka yi. Kamar da yadda kuka sani, yau ne za mu ƙwato waɗannan 'yan matan daga hannun 'yan garkuwan nan. Ko ba kwa ji ne?
Yes, sir.
Ya kamata ku sani tun bayan faruwar wannan al'amari har zuwa yanzu zuciyata ta farfasa take. Haka ya kamata kowanne a cikinku ya kasance. Waɗannan 'yan sanda guda biyu da ba su zo ba, ya zama dole a ba su mummunan punishment, saboda wannan daidai yake da guduwa a wajen yaƙi. Ku kuma da kuka samu damar zuwa, wannan ya zama cewa gargaɗi ne a gare ku. Saboda haka za mu tafi wannan operation ɗin yanzu. Wannan operation ɗin operation ne mai kama da yaƙi. Ku ɗauki manya-manyan makaman da muke da su a station ɗin nan, wanda zai ɗauki bindiga ya ɗauka, wanda zai ɗauki bom ya ɗauka, wanda zai ɗauki adda ma ya ɗauka, haka wanda zai ɗauki sanda shi ma ya ɗauka. Kai duk wasu makamai da muke da su a cikin station ɗin nan kowa yana da damar da zai iya ɗauka.
Yes, sir.
Ba a san ɗan sanda da ragwanta ba, ba a san ɗan sanda da tsoro ba, Ba a san ɗan sanda da fargaba ba, ɗan sanda da jajircewa aka san shi. Ya kamata ku sani wannan operation ɗin deadly operation ne, ma'ana operation ne wanda za ku iya rasa ranku. Eh, na riga na samu umarni daga area commander. Ina so ku ɗaga hannunku ku ce kun yi alƙawarin ko za ku rasa ranku sai kun ƙwato 'yan matan Fugus daga hannun 'yan bindiga.
Mun yi alƙawarin ko za mu rasa ranmu sai mun karɓo 'yan matan Fugus daga hannun 'yan bindiga.
Ban ji ba.
Mun yi alƙawarin ko za mu rasa ranmu sai mun karɓo 'yan matan Fugus daga hannun 'yan bindiga.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Me yasa baka yi abin da na ce ba?
Eh, na ji ka ce za mu iya rasa ranmu.
Eh, abin da nake nufi ko dai ku kashe ko a kashe ku.
Yawa to aradu oga DPO, ni ɗin nan da ka gani ko kiyashi ban taɓa kashewa ba aradu, ko ba gaskiya ba. Ba zan iya ba aradu, aradu ba zan iya ba.
Corporal Jangudo.
Sa, dan girman Allah ka taimake ni yallaɓai, ba zan iya ba aradu.
Shut up.
Alkur'an ba zan iya ba, wallahi tallahi ba zan iya ba, na rantse da girman Allah ba zan iya ba.
I say shut up, you bloody idiot. Ko kana so ko baka so sai ka je.
Na rantse da girman Allah ba zan iya ba. Ko wata biyu ban yi da shiga wannan aikin ba, haba, haba, wannan wace irin tsana ce. Kana nema ka janyo a hallaka ni a banza a hofi. Dan girman Allah DPO ka taimake ni, dan Allah ka taimake ni, ba zan iya ba aradu.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Ka shiga sto ka ɗauko duk irin makamin da kake so ka zo ku tafi.
A'a yallaɓai, ku dai ku je ku bar ni a nan da sandata na shiga gaba da gwabzawa da ƙananan 'yan iska.
Corporal Jangudo.
Sa.
Ko ban isa ba ne?
Ka isa ka sa a kore ni daga aikin nan in dai akan 'yan matan nan ne da aka ɗauke koranni. Haka kurin ina zaman zamana in kai kaina masu garkuwan nan su yi garkuwa da ni ko kuma su hallaka ni a banza. To aradu gwara na tuɓe maka in san cewa da ba ƙaunata kake ba. Yadda Baffa yake da son kuɗin nan ko 1,000 aka ce a bayar a karɓo ni ba zai bayar ba. To gwara in ajiye muku aikin nan in huta.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Ni kake faɗa wannan maganar?
Ni kake ta yunƙurin sai ka tura lahira da rana tsaka?
Ba za ka je ba.
Oga DPO, ka daina ɓata muku lokaci, a radon Allah ba zan je ba. In na je Allah ya tsine mun. Ko kuma masu kishin ƙasa ko? An gaishe da ku tutar Najeriya. Kuna kallo ana ƙoƙarin tura ku aikin da sojoji ya kamata su je. Ai shi kenan, tunda dai kun ji kun gani za ku iya, to Allah ya ba ku sa'a. Idan kuma tsautsayi ya sa a garin neman gira an rasa ido, to sai dai mu ce Allah ya ji ƙanku. Ni dai ko ba fansho ba garatuti a rada na ya ritaya, kun ga tafiyata. Oga DPO bisalam, gwara ma na koma aikin hizba ko Karota.
Tun da ka matsa ba za ka je ba, zan ɗauki wannan a matsayin wanda ya tsere daga wajen yaƙi, kuma ka san hukuncin yin hakan. Sajan Bala, idan Corporal Jangudo ya ƙara taku ɗaya, ka harba shege.
Hai zo nan, hai na she kana ganin jami'in tsaro ba za ka zo ka gaishe shi ba?
Ranka ya daɗe, sannan ka da aiki.
Yawa sannan ka, daga ina kake kuma ina za ka?
Daga makaranta nake, an tashi shine zan koma gida.
Malam gashi kun gama aikinku, ni ma kun tara ina nawa aikin. Kuma duk wannan faɗi tashin duk dan ku muke yi, saboda walwalarku ita ce walwalarmu. Idan aka she ba ku da kwanciyar hankali ba ma iya bashi mu 'yan sanda. Zan taimaka maka. Abin da yasa zan taimaka maka saboda ina ganin girmanka, kuma ba a taɓa samun ka da wata rigima a wannan ƙauye ba. Ka ga nan 40,000 ne. Kuɗin haya ne ake bi na 50,000. Na haɗa 40,000 da ƙyar. Yanzu ina ta ƙundin bala yadda zan haɗa 10,000 sai ga ka. Ka yi belin kanka 10,000, na haɗa wannan kuɗin 40,000 da 10,000 wajenka 50,000. Na je na kai musu kuɗin haya, ni kaina ne belin kaina a gidan haya. Kawo 10,000 nan wajenka.
A yallaɓai, yadda ka ganni haka ko sisin kwabo bana magani.
To ko goman bata samu ba lalubo wani abu mai ɗan kauri ka kawo.
A yallaɓai, yadda ka ganni haka ko sisin kwabo bana magani.
Ka ji zancen banza zancen hofi. Ki dahu min ina ne kai zaka na yawo baka da kuɗi sai ka she wani ɗan iska.
A yi haƙuri yallaɓai.
Ina kai ka station na ƙulla maka wani sharrin aradu ka shiga uku.
A yi haƙuri yallaɓai.
Saboda fa na ga kana da kamala shi yasa na fito maka a mutum.
A yi haƙuri yallaɓai.
Kai kan ma fa ka ɓata wa kanka lokaci, aradu ko ka ba da wani abin mai kauri ko kuma na kai ka station.
Ka taimaka min yallaɓai.
Ka daina wahalar da kanka aradun Allah, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai ka bani wani abin mai kauri ko kuma in kai ka station. Ina kai ka ofishinmu na ƙulla maka wani makircin. Aradun Allah motoshinmu a shirye suke, Abuja za su tura ka a saka ka cikin Amurobas a harbe ku. To amma saboda kamalarka da na gani da ƙaunarka da nake yi shi yasa ba zan maka haka ba. Amma dai ba ni shan hanshi ka yi tafiyarka, daman ba laifin da kai. In kwa kai taurin kai, aradu in na kai ka na shewa DPO kai babban ɗan kidnapping ne, a yi ta rubuce-rubuce a kanka daga ƙarshe a harba ɗan iska. Ka ga wa gari yawa a kan shin hanshin 10,000.
Kai kai, me yake faruwa ne? Corporal Jangudo.
Yassa, yassa.
Hayaniyar me kuke ta yi haka na ji ana maganar cin hanci?
Wato yallaɓai, wannan mutumin ƙara ya kawo. Na fuskanci kes ɗin nasa ba wani kes ba ne babba, zan iya magance musu. Shi yasa ma na she masa ba sai ya je station ba. Ba wata matsala ranka ya daɗe, zan iya kula da kes ɗin.
Ka taimaka min yallaɓai. Ku yi shiru ku duka.
Ai shi kenan ma mun gama, ka yi tafiyarka.
Corporal Jangudo.
Yassa.
Kai za ka koya min aiki ko mene?
Sorry sir.
Kai saurayi, me tsakaninka da shi?
Yallaɓai, permission to carry on sir.
Ba inda za ka. Kai, me yake faruwa ne?
Yallaɓai, wallahi haka kuran na zo wucewa, ba abin da na masa. Haka kuran ɗan sandan nan ya tsare ni, ya ƙwace kuɗina na albashi. 40,000 cif ga suna a hannunsa.
Kai! Aje waya.
Yallaɓai, permission to carry on.
Corporal Jangudo.
Yes sir.
Jangudo.
Yes sir.
Jangudo.
Yes sir.
Sau nawa na kira sunanka?
Sau uku sir.
Ba na hana ka da madama da cuwa-cuwa ba?
Yes sir.
To amma me yasa baka jin magana ne? Kai saurayi, nawa ne kuɗin da ya karɓan maka?
Yallaɓai, 40,000 ne.
Ai ban karɓi kuɗinka ba.
Ga su na yallaɓai a hannunsa, in ƙarya ne masa a irga a gani.
Wa, ai ban karɓi kuɗinka ba. Na dai she masa ya za a ya lalubo min wani abu mai ɗan kauri, ya she babu. Shi ne na she masa yau da gobe daman ta Allah shi ya bashi.
Jangudo.
Yes sir.
Da ni kake ja ko da shi kake ja?
Da shi nake ja ranka ya daɗe.
Na ce ka bani kuɗin nan, Jangudo.
To ai ranka ya daɗe, in aka yi min haka ai ni aka ƙwara.
Kana wasa da ni ne?
A radon Allah ba kuɗinsa ba ne yallaɓai.
Na ce ka bani kuɗin nan, Jangudo. Nawa ne kuɗin?
40,000 ne.
Rufe min baki, kai na tambaya.
Yallaɓai, 40,000 ne.
Karɓi kuɗinka saurayi.
Na gode yallaɓai.
Maza ka tafi.
Na gode sosai yallaɓai.
Je ka ba komai. Duk sanda ya ƙara tare ka, ka zo ka same ni a ofis. Constable Mudi.
Yes sir.
Constable Idi.
Yes sir.
Ku kai min shi gadurum.
Ala gafarta malam, kashe kuma kuna ɗana kiwo.
Eh wallahi, jiya ne na shiga kasuwar dabbobi na siyo su zan yi kiwon su. Me ke tafe da ku samari?
Ala gafarta malam, wannan mutumin da ka gani ba ƙaramin mashushi ba ne ba. Wannan mutumin shine ya damfari hukumar 'yan sanda da rana tsaka. Wato ala gafarta malam, muna ofis muna aikin kare al'umma da dukiyoyinsu. Wannan bawan Allah ya zo. A lokacin ba kowa a ofis, daga ni sai Kofural Tukur, wai ya kawo ƙara wani mutum, mutumin ya dake shi, sannan ya kwashe masa waya da kuɗi. Bayan mun gama ɗaukan statement ɗinsa, na she to lallai wannan kes ne da bai kamata a tsaya ɓata lokaci ba. Na shewa shi wanda ya kawo ƙaran nan mu tafi ya nuna mana inda criminal ɗin yake. Lokacin DPO sun fita da motar ofis, sai na yanke shawarar na to mu ɗauki motar DPO. Muka tafi da shi a motar DPO don ya nuna mana inda criminal ɗin da ya masa haka yake. Zuwan mu ke da wuya ya mana 'yan dabarbaransu na 'yan damfara, ya karɓi motar DPO wai zai ƙarasa wajen shi saboda idan muka je da shi yana hango mu zai gudu, amma idan shi kaɗai ne ba zai gudu ba. Ya yi min 'yan dabarbaran da suke na 'yan damfara, ya karɓi motar DPO, wai da zumar idan ya je zai yi 'yan dabarbaru criminal ɗin ya shiga cikin motar, shi kuma yana shiga cikin motar sai ya rufe ƙofofin motar, sai ya danna min honni kuma sai in taho da gudu mu kama shi. Abinka da jajirtaccen ɗan sanda, sai na amince masa, ɗan shegen nan ashe ɓarawon mota ne. Ai ko yana jan motar nan ban sake ganinsa ba sai yau Allah ya bani ikon kama sa. Kuma daman DPO kwana 2 ya bani, idan ban dawo da shi ba to a bakin aikina, kuma ba fansho ba garatuti, kuma yau ne wa'adin kwana 2n nan zai shiga. Amma ala gafarta malam, ka duba ka gani. Na kama wannan kasurgumin ɗan damfarar, na yi waya ofis na she a kawo min mota na tafi da shi ofis. Buɗar bakin DPO ya she ko in kawo shi ko kar ma in kawo shi, wai ni ta shafa. Allah cikin ikonsa na nemi taimakon mutane. Da tsiya-tsiya muka tafi da bawan Allah nan ofis ɗinmu. Abin takaici muka daki mutumin nan akan ya faɗi gaskiya amma ya ƙi. Ba irin dukan da ba mu yi wa mutumin nan ba akan ya faɗi inda ya kai motar DPO ya ƙi ya faɗa. Ran DPO ya ɓashi, ni ma raina ya ɓashi. Muka ga ba abin da ya dace illa mu kawo shi gurin malamai. Saboda mun yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu ya ƙi ya buɗe baki ya yi magana. Mun dakar, mun dakar amma ya ƙi ya buɗe baki. Ba za ka faɗi gaskiya ba ko? Ka gani ko?
Muka tun da ya gagare mu, gwara mu kawo shi gurinka, ka yi amfani da laƙaninka ko zai buɗe baki ya yi bayani. Gaba ɗaya ya hargitsa mana ofis, ya burkita kowane jami'in da yake ofis ɗinmu. Kaga barin irin waɗannan mutanen a doron ƙasar nan ba ƙaramin haɗari ba ne. To mutumin da ya damfari hukumar 'yan sanda, uban waye ba zai damfara ba? Akaramakallahu, ka yi amfani da irin salonka ka matsa mana shi ya faɗi inda ya kai motar DPO kawai.
Ɗan sanda, ka zo inda buƙatar ka za ta biya. Idan ku ya gagare ku, ni bai isa ya gagare ni ba. Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwaigwai. Ku rufe idanunku.
Munafiki, rufe idonka.
Har ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwaigwai. A'a, kai ƙarya ne.
A'a, malam, ina hularka da rawaninka?
Jakar uban nan kai yasa, ina ragunan nan suke?
A rada ɗan damfarar nan ya feshe. Har, amma gaskiya mutumin nan ba ƙaramin ɓarawo ba ne. Ko ta ina ya bi?
Daman baki ku haɗa don ku zo ku min sata ko?
Haba, amma Allah ya wadaran wannan ɓarawon.
Bakin ku ɗaya macuta ɓarayi, kun haɗa baki don ku zo ku damfare ni ko?
Ya za a yi kuma mu haɗa baki da wannan ɗan iska?
Na san ka sarai munafiki, maƙaryaci, da yaushe ka zama ɗan sanda, dube ka sama da ƙasa, haka 'yan sanda suke shiga.
A radon Allah ɗan sanda ne ni, kwana-kwanan nan aka ɗauke ni aikin ɗan sanda. Kai, wannan ɓarawo ya saka ni a masifa. Shi kenan, bari na kira DPO a waya.
Ba ni wayarka.
Wai da na kira maka DPO don ka tabbatar.
Na ce ka ba ni wayarka ko na tsine ma ka zama kunkuru.
Yi haƙuri. To bari na je na kira maka DPO.
Ba inda za ka je, a nan za ka tsaya, ka maye gurbin ragunan nan da abokinka ya sace min, har sai ɗan iskan abokinka ya dawo min da raguna na da rawani na.
Gafarta malam, ka shirya ni daga wannan sabgar taku, ni ba ruwana, ka ga tafiyata.
Ni za ku raina wa hankali ƙananan arna shaiɗanu.
Left, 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 aye, left, aye, left, right, left, right, 6 inches above the ground, left, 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 aye, left, right, mai tsumman, mara tsumman, mai tsumman, mara tsumman, attention! Kaga soko ko an ce attention ka wani taho. Idan aka ce attention buga ƙafarka za ka yi. Alright, one more time. Left, right, left, right, left, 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 aye, left, aye, forward, march.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Kaga irin ta ko wannan da gani hanya aka yi maka ka zo aikin ɗan sanda.
No sir.
Au ƙarya ma nake maka.
Sorry sir.
Be careful, this is the last warning. So gaba ɗayanku, ku dukanku, na muku uzuri ne saboda yau ce ranar ku ta farko a wannan aiki. Amma as from today, daga rana irin mai kamar ta yau, duk wanda ya sake wani kuskure a wajen parade, akwai punishment kala-kala waɗanda za ku kwammace ba ku shiga aikin ɗan sanda ba. So ku kiyaye. Yau ce ranar da za ku fara aikinku a wannan hukumar, saboda haka in kun ga dama ku yi aikinku yadda ya kamata, in kun ga dama kar ku yi, amma akwai promotion ga wanda suka yi abin bajinta, saɓanin haka kuma akwai demotion.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Yawancinku za ku tafi bakin kasuwa saboda report na sace-sacen wayoyi ya yi yawa a wannan garin. Ba na son in sake jin wani sace-sacen wayoyi. Kai ɗan Fulani da kai da na kusa da kai za ku tsaya a bakin gate. Wallahi tallahi duk wanda na ji an ce ya karɓi cin hanci ko aka kawo min ƙarar shi ya karɓi cin hanci, to wallahi ba za ta yi masa kyau ba. Dan ba zai yiwu muna iyakacin ƙoƙarinmu ku zo kuna ɓata mana suna, ba zai yiwu ba. Ina fatan kun ji duk abin da na faɗa. Yes sir. Dismiss.
Ka ji zancen banza zancen hofi, sai ka ce wani shi ya haife mu, sai wani iya yake mana saboda yana DPO. To idan ba mu karɓi shin hanshin ba a wannan aikin da kullum ake dabdala a rana, uban me za mu yi? Albashin da sai wata-wata ake biya.
Ɗan raina hankali ba, ai ka rabu da shi, ai mutum baya ƙin ta mutum. Jin dai ya zama dole, amma yadda bai zama dole ba ko?
Rabu da ɗan wahala. Ke mai awara? Mai awara? Kaga shegiya ana mata magana sai wani sumsum take.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Nawa nawa awarar?
Ɗaya 20, uku 50. Ta nawa za a baku?
Saka ta 500 a leda kuma ki saka gyara.
Gashi.
Yanzu wannan ita ce ta 500? ‘Yan wannan? Kin saka gyaran kuwa?
Eh, na saka.
To ƙara saka wata ta 500 ɗin a leda.
Gashi.
Kin san Allah, in kika kuskura kika shiga cikin ofis kika faɗa wa oga, a radu daga ke har oga sai kun shi ubanku.
Idan har rashin kunya da iskanci da yunƙurin ƙarar kwana ya sa kika faɗa wa oga mun karɓi awararki ba mu biya ba, to sai na rataye ki kuma daga nan na harbe ki.
Ƙwarai kuwa, a radu tsautsayi ya sa kika shiga cikin ofis kika faɗa wa oga cewa mun shi awara ba mu biya ba, a radu daga ke har shi sai mun shi ubanku la'ada shiki.
Ankar ankar.
A radu duk mutumin da zai tara ma ofis ya she zai mana faɗa akan kan mu karɓi shin hanshi, na tattaro dala da Gwauran Dutse na ɗaga sama.
Ankar ankar.
A ai na ji komai, carry on, carry on, ƙarasa ƙarasa.
Harbe mu kawai oga.
Yallaɓai kawa Allah ka mana rai.
Ai mun mutu kawai, a kai mu kawai a binne mu.
Ba zan kashe ku ba, amma wallahi tallahi za ku ci ubanku. Ku biyo ni ofis.
Alkur'an ba zan bi ka ofis ba, kawai ka harbe mu a nan ido na ganin ido.
Sorry o, sorry o.
Au au, ɗan wannan dukan da na muku shine kuka yi suman ƙarya? Corporal Tukur.
Sa.
Ka ɗauki waɗannan ku kai su emergency, idan sun farfaɗo kuma ka kawo min su ofis mu jefa su cell, sai sun yi sati ɗaya ba su ci abinci ba mu ga yadda za su yi.
Waɗannan fa sun daku, ba na jin za su yi rai, sun jigata sosai, kawai ki rubuta report cewa sun mutu sakamakon dukan da suka sha, bari na musu allurar mutuwa.
To muna nan da ranmu ba mu mutu ba.
Dakta, ya aka yi na ga macece ya tashi?
Kai fatalwa ƙarya kake, kun mutu.
Yau ga ɗan iskan likita, in ji uban waye she mun mutu.
Tsinanniya motan alfa mai saurin kashe Hausawa.
Yanzu kai malam fi sabilillahi ka yi wa kanka adalci? Ka ji mara kunya fitsararre, ni kake faɗawa haka? Wallahi yau sai na ga wa ya tsaya maka a garin nan, billahi lazi. Sai na ga bayanka. Wallahi ƙarya kake yi.
Yaya, me yake faruwa ne?
Yau wa yallaɓai, gwara ma da kuka zo.
Shiru, rufe mana baki, munafiki, ai mun ga komai. Yanzu kai Alhaji in banda tsabar rashin imani, ka shararo mota a hannun da ba naka ba. Bawan Allah na yana gefen titi yana tuƙin shi cikin kwanciyar hankali, ka zo ka buge shi, kuma har ka samu damar da za ka fito kana zage-zage, uban waye kai a garin nan?
A ɗan sanda, me sunanka?
Na ƙi na faɗa maka sunana, kai wannan daga ganin ka irin masu shan jinin nan ne. Wato na faɗa maka sunana ka shanye min jini ko? To ba zan faɗa ba, kuma a radu ba za mu taɓa bari ka cuci wannan bawan Allah ba. Da farko dai sai ka biya bawan Allah nan lalata masa keke da kai, sannan kuma ka biya shi kuɗin zuwa ganin likita, saboda ba mamaki ka ji masa wani raunin, kuma ka biya sa ɓata masa lokaci da kai, sannan kuma laifinka tsakaninka da hukuma, ka biyo hannun da ba naka ba, kuma kana sharara gudu.
Babu wata doka ta gwamnati da za ta yi aiki a kaina, wallahi babu. Mu mu ne ƙasar nan, mu da muke da gwamnatin jiha, muke da ta tarayya, muke da dala, na kaɗa banza a banza, ba abin da kuka isa kuma. Kuma kai ma ɗan sanda ka fita daga wannan lamarin, idan ba haka ba sai na sa an maka ɗaurin da sai ka yi tsatsa a prison. Ban yi niyyar kai maganan nan gaba ba, tunda na san laifina ne, na biyo hannun da ba nawa ba kuma ina gudu, sanadiyar hakan ne yasa na bige wannan bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Na yadda laifina ne, amma saboda marin nan nawa da kai, wallahi ba zan taɓa barin ku ba daga kai hashi, sai na nuna muku ƙarfin gwamnati. Za ku ga inda ƙarya za ta koma gaskiya, mara adalci zai zama mai adalci. Hello, Barista Samba Skata, ka shirya hujjojin da za mu juye wata shari'a, akwai wasu da za ka mun skatarin ɗinsu yau yau ɗin nan yanzu a kotu.
Kotu! Wannan ita ce ƙara ta 17, ƙarar mai keken da ya kaɗa mai mota, inda shi mai motar wato Alhaji Badamasi yake ƙarar Malam Tukur da kaɗe shi da keke a lokacin da yake tuƙin motarsa a cikin nutsuwa, wanda sanadiyyar hakan ne ya sa fitilarsa ta gaba ta fashe. Sannan kuma jami'an da suka kawo musu ɗauki suka yi ta dukan Alhaji Badamasi har sai da suka mai illa.
Ba haka ba ne ya mai girma mai shari'a, mai motar ne ya kaɗa mai keken.
Shiru, ba a magana har sai kotu ta ba da umarni. Lauyoyin ɓangarori guda biyun sun samu halarta?
Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Barista Samba Skata, ni ne lauyan da nake kare Honorable Alhaji Badamasi wanda ya kawo ƙarar.
Sai lauyan da yake kare wanda ake ƙara, shi ma ya samu halarta?
Ba shi da lauya ya mai girma mai shari'a, sai dai shaidun gani da ido.
To menene ƙorafin masu gabatar da ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, a ranar 4 ga watan Agusta, shekara ta 2023, yau kenan, da misalin ƙarfe 10 na safe, Malam Tukur ya shararo kekensa a bainan nasi, wanda har ya zo ya kaɗe Alhaji Badamasi wanda yake tuƙin motarsa a cikin lumana, wanda sanadiyar hakan ne ya sa fitilarsa da bambarsa ta gaba ta fashe. A adalci na Alhaji Badamasi, ya fito daga cikin motar don ya duba lafiyar shi mai keken da ya kaɗe sa. Abinka da rashin adalci na mutane, sai shi Malam Tukur ya sharara wa Alhaji Badamasi mari, wanda hakan ya janyo cece-kuce a bakin titin nan, har jami'an tsaro suka kawo ɗauki. Da zuwan wannan jami'in shi ma sai ya sharara wa Alhaji Badamasi mari har sau 7. Wannan ne dalilin da ya sa shi Alhaji Badamasi ya kawo ƙarar nan. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama don na yi wa Alhaji Badamasi tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Alhaji Badamasi, ina so ka yi wa kotu cikakken bayanin abin da ya faru tsakaninka da wannan mutumin.
Wato ya mai girma mai shari'a, abin da ya faru shine ina cikin tafiya a motata da safe zan je ofis. Ban ankara ba sai ji ne kawai wannan mutumin ya shararo keke da gudu ya zo ya dake ni ta gaba, wanda sanadiyar hakan ne ya sa ya lalata min fitilar mota da bambata ta gaba. Na fito daga cikin motar kenan don in duba lafiyarsa, ban ankara ba kawai sai na ji ya sharara min mari, ya kuma sharara min mari. Ni kuma na ga a matsayina na shugaba a wannan gari bai kamata in ɗauki doka a hannuna ba.
Muna cikin wannan hali sai ga shi wannan jami'in bai tsaya jin ba'asin abin da ya faru ba, sai ji ne kawai ya sharara min mari har sau 7, sannan ya fasa min gilas ɗin motata. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama don na yi wa wannan jami'in da ya ce a gabansa komai ya faru tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Ko za ka iya faɗa mana cikakken sunanka da kuma alaƙarka da wannan kes ɗin?
Sunana Corporal Janguɗa Baffa, kuma a gabana komai ya faru.
Kamar yadda ka ce a gabanka komai ya faru, ka yi wa kotu cikakken bayanin abin da ya faru.
Ya mai girma mai shari'a, wato muna bakin titi muna gudanar da aikinmu kamar kullum. Ba mu ankara ba sai ganin wannan mutumin muka ya shararo mota da gudu a hannun da ba nasa ba. Sanadiyar hakan ne yasa ya kaɗa wannan bawan Allah da yake tuƙin kekensa a cikin kwanciyar hankali. Wannan shine dalilin da yasa muka yi maza-maza muka kai musu ɗauki har muka samu damar shafke shi wannan mai motar. Ya dinga mana barazana wai sai ya ga bayanmu, sai ya sa an ɗaure mu, wai su ne gwamnati. Wannan ne dalilin da yasa muka yi maza-maza muka aike da su zuwa kotu don a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Ƙurunƙus, ya mai girma mai shari'a, wannan labarin ko a tatsuniya samsam ba shi da wata ma'ana. Yaya mutumin da ya kaɗe wani zai kawo ƙara da kansa? Kamata ya shi mai keken da yake ikirarin an kaɗe sa shi ne zai kawo ƙara ba wanda ya kaɗe sa ba. Da wannan ne nake so kotu ta yi duba na tsanaki, ta yanke wa waɗannan mutane hukunci daidai da abin da suka aikata.
Duba da hujjojin da aka gabatarwa da kotu, kotu ta kama Corporal Jangudo da cin zarafin Alhaji Badamasi. Sannan kuma kotu ta kama Malam Tukur da yin ganganci a titi wanda har ya janyo hatsarin, da kuma marin mutumin da bai ji ba bai gani ba. Kotu ta yanke hukunci kamar haka. Kotu ta yanke wa Malam Tukur da Jangudo Baffa hukuncin wata 6 a gidan yari da aiki mai tsanani. Kotu ta ba su damar ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 3. Kotu. Wallahi yallaɓai, wani mutum ne haka kurin ina zaman zamana ya zo ya kama ni da duka, ya warce wayata, ya lalube min aljihuna, ya kwashe kuɗaɗe na 60,000. Duk da haka bai daina duka na ba. Ni kuma na ga in ce zan ɗauki mataki da hannuna bai kamata ba, gwara na kawo muku ku hukuma ku bi min haƙƙina.
Ƙwarai kuwa, Aradu ka kyauta, dan da ka kuskura ka ɗauki mataki, to da kes ɗin ya zama abin da muke kira two fighting. A wace unguwa yake?
A nan unguwar Sabo yake, a lungun Kabarai.
Menene sunanka?
Ni sunana Nomau.
Shi me sunansa?
Sallau dai ake ce masa.
To Aradu ko shi ne sarkin ɓarayi Nomau, yau tashi ta ƙare. Mu tafi. Kai idan DPO ya dawo kashe na je kamo criminal.
Yassa.
Kai mu tafi. To ina ga tunda DPO sun fita da motar ofis, mu ɗauki motarsa kawai.
A'a yallaɓai, kar mu tafi da motar DPO, mu samu mashin ɗan haya mu tafi.
Idan muka kama ɓarawon a gidan uwarka za mu ɗora shi? Wannan kes ne fa babba, kuma ina fatan sanadiyar wannan kes ɗin a ƙara min muƙami. Mu je mu hau motar DPO, amma fa da sharaɗi za ka min sallama mai kyau sannan kuma za ka zuba mai mai.
A inda wannan ne baka da matsala.
Yau wato wanne ne birki?
A'a yallaɓai, baka iya ba ne?
Wannan dunƙulallen me amfaninsa?
Yallaɓai, in dai ka san baka iya mu shiga ofis mu kira wanda ya iya, kawai ya ja mu tafi, kar mu je tsautsayi ya sa ka buga wa DPO motarsa.
Ina ruwanka, kai dai kawai ka nuna min ina birki ina totar yake.
Amma dai ba ruwana, ga birki daga ɓarin hagu, totur kuma yana daga ɓangaren dama, wancan gashi can. Wannan kuma giyan mota ce, idan ka saka ta a D, ka danna totar to za ta fara tafiya.
A'a, shi kenan kuma ai ba ruwanka ko?
An zo, an zo ofisa.
Ba gashi nan ba, da za ka tsaya ka ɓata mana lokaci.
Ga gidansu can kuma na san lalle yana ciki yallaɓai, amma yallaɓai bari mu yi wata dabara, idan muka je da kai yana ganin ka zai gudu, amma idan na je ni kaɗai da motar nan sai in ce masa ai mota ta ce ya shigo ya ɗana, yana shigowa zan rufe ta, kai kuma sai ka taho da gudu.
Kuma Aradu ka zo da shawara, ai ina mai tabbatar maka wannan ɗauko ni da kai, ai zai ga tsiya, zai ga yadda ake aikin ɗan sanda.
Yauwa yallaɓai.
Ina mai tabbatar maka ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ko ya ɗauko maka kuɗinka da wayarka ko ya sha lugude Aradu. Ba matsala, wannan shawarar taka ta yi, zagayo ka ja motar. Yana shiga mota kai kuma ka sa ta a lock, ni kuma zan taho da gudu.
Ai yallaɓai ko zama ba zan bari yayi ba, yana shigowa zan rufe ta.
Ai baka san ni ba, ni fa wayo a gurina yadda ka san dila haka nake, maza je ka noman. Kai, wannan mutumin nomau zai iya aikin ɗan sanda Aradu. To kuma nomau ne ma yake nome ni. Ha'a, awa 2 kenan sai ka wanda zai bar gari? Assalamu alaikum, malam barka dai. Akwai wani bawan Allah, a shan dai muka tsaya da shi daidai shan, wataƙil ko kaga giftawarsa, sunansa Nomau.
To ai yallaɓai da na gan ku a can na ɗauka kamo shi ka yi.
Wa?
Shi ɓarawon.
Ba fa ɓarawo ba ne ba.
Eh shi ɗin.
Kai ka san shi kenan.
Ai duk unguwar nan ba wanda bai san shi ba, riƙaƙƙen ɓarawo ne.
Wa, shi Nomau ɗin?
Eh ɓarawo ne, ai riƙaƙƙen ɓarawon mashina ne.
To Aradi ya ƙara da motar DPO.
Motar DPO kuma?
Ina faɗa maka Aradi ya ƙara da motar DPO. A nan layin yake?
A'a ni ma ban sani ba, wata rana ne dai na ga an biyo shi ya saci akuya ana ta dukansa.
A'a shikenan kaka ƙara shewa komai dan uwarka.
Ina ka baro hankalinka Corporal Jangudo da har ka bari wani bloody civilian ya maka wayo ya karɓe motata. A saboda haka, ina civilian da ka je kamo shi ɓarawon nan, sannan kuma ina motata?
Ranka ya daɗe, shi wanda ya kawo ƙarar nan ashe ɗan tasi ne. Daga ƙarshe dai sai ya nemi a bashi aron motar ka zai yi tasi da ita. Tasi zai yi, ya alƙawarin duk ranar Talata zai na kawo maka balance.
Corporal Jangudo, ni ba zan ɗauki asara ba, duk inda motata take sai an nemo min ita. Ka ɗauki motata ba tare da izinina ba. Ka tafi kama criminal ba tare da amincewar hukuma ba. Kun haɗa baki da ɓarayi an sace min motata. Ka duba diresin ɗinka ka gani, gaba ɗaya baka yi zubin jami'an tsaro ba. Wannan diresin ɗin naka ya fi kama da na ɓarayi. Ka ba ni kunya a matsayina na DPO na wannan division ɗin, sannan kuma ka ɓata hukumar 'yan sanda suna. Wannan kaki da yake jikinka kaki ne na gwamnati, yana da matuƙar daraja. Ka yi alƙawarin za ka kare haƙƙin gwamnati, shi ya sa ka ɗauki wannan kaki ka saka. Saboda haka ba zai yiwu ba a ringa haɗa baki da ku ana lalata mana aikin jami'an tsaro ba. Wannan aiki da ka aikata samsam baya daga cikin tsarin jami'an tsaro. Inspector, a tafi da Corporal Jangudo cell a kulle.
Remove your cap.
To zan gyara ta. Har na ji kamar ka na gyara hulata.
Obey before complain.
Ba wata matsala, amma Rado na san ni ba wayo aka min ba.
Mu je guard room.
Wannan aiki namu ba sani ba sabo, Aradu ba wayo aka min ba yallaɓai.
Na ce mu je guard room, oga ya riga ya yanke hukunci.
Shikenan idan mun je ku rataye ni.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.